Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin razana Sauban ya riƙe kafafunsa yana kuka. "Ka yi haƙuri Daddy, ina kan bincike ne. Yanzun haka Sadiq ne yake son ganin ka. Kun min adalci kenan? Ɗiyata ta ɓata, ɗana ba lafiya kuma kuke ɓoye min? Ka yi haƙuri Daddy." Faɗa ya yi masa sosai sannan ya ɗauke shi gidan su Safiya suka wuce. Cikin nutsuwa Daddy ya wa Abba bayani. Hankalinsa ya tashi sosai amma bai nuna ba, haka ma Mamma. Wani ɓangaren ma laifinta suka gani, duk tsiya ba ta da wajen da ya fi su, me yasa ba ta tunkare su ba? Suna shiga asibitin Sadiq ya miƙe da sauri ya rungume Abba yana kuka. "Abba, ka yafe min, na kasa riƙe amanarka." Yi shiru Sadiq, komai muƙaddari ne. Ubangiji ya bayyana ta. Kuka yake kamar yaro, Abba na bubbuga bayansa har ya shiru. Nan suka zauna suka sake jajanta wa juna, Abba ya masa nasiha sosai, daga nan suka yi sallama. Sauban zai maida su sai ga maman Sana da abbanta. Nan suka sake jajantawa sai kuma ga surukan Tima da mijinta, nan fa asibitin ya ɗinke da jama'a. Daga nan aka yi maganar zuwa airport. Sauban ya maida su Mamma da Mama. Sannan suka yi sallama suka wuce. Kwana 2 Ummu Abdul da Sana da mazajen suke ɗawainiya da Sadiq har aka sallame shi ya koma gida. Gidan ya yi masa tsit kamar kango yake jin sa, don ma Jidda na ɗebe masa kewa, ita ke masa girki da gyaran ɗaki. Kwana 4 babu Safiya, babu labarinta ko alama. Zuwa lokacin sun sare, saboda duk inda suke tunani babu ita. Mamma tun tana kawaici har ta soma rama, Ummu da Sana kuwa har ledar ruwa suka sha. Lubna duniya sabuwa, rayuwa take yadda take so, Sadiq kuwa ido kawai ya sa mata take tambaɗewarta. Daddy kuwa fushi yake da Momi sosai, lamarin da tun tana ɗaukar sa wasa har ta soma neman shiri, amma ko ta kanta baya bi. Lokacin da Hajiya Mardiya ta samu labarin abin da ya faru, kasa zaune ta yi balle tsaye. Har gida ta je ta yi wa Hajiya Kilima tas suka yi rabuwar baram-baram. Bayan fitar ta ne Hajiya Kilima ta tasa Lubna a gaba kan bata ji alert na kuɗi ba. Jiki a mace ta yi mata bayanin yadda su Sauban suka amshe kuɗin. Ai kuwa ta ciji yatsa sosai tare da mata faɗa tana faɗin ta cuce su. Safiya daren da ƙyar ta rintsa saboda tunanin halin da makusantanta za su shiga. Ƙarfe 3 bacci ya gagare ta, ta miƙe ta ɗauro alwala, ta jima kan darduma tana kai wa Ubangiji kukanta. Washe gari ta tashi zuciyarta wasai, kai tsaye wanka ta ta zauna tana wasa da wayarta. Tana son kunnawa, tana tsoron abin da za ta iske. Tana nan zaune aka turo ƙofar, dukkansu suka yi murmushi lokaci ɗaya. "An tashi lafiya?" "Lafiya lau malama." "Ok, ni zan fita, ina da marasa lafiya, ga break can a kan dining in kina buƙata, please ki nutsu ki ci sosai. Ban da damuwa, jiya ina jiyo ki baki samu bacci ba ko?" Kanta a ƙasa amma bata tanka ba, kawai ta yi murmushi suka yi sallama ta raka ta da ido, tana fita ta saki ajiyar zuciya. Tana ayyana anti daban ce. Bayan fitarta ne ta miƙe ta je ta yi break ɗinta, ba wani mai yawa ta ci ba, nan ta dawo ta miƙe kan kujera. Tana kallon labarai har zuwa wasu sa'o'i ta miƙe ta soma zaga gidan don samun ƙwarin jikinta. Ganin kaɗaici zai mata yawa ya sa ta miƙe ta shiga wani ɗaki da ke damanta inda aka rubuta ɗakin bincike da karatu. Ta buɗe ta shiga, littattafai ne birjik cikinsa, ta dinga bibiyarsu a hankali. Can idonta ya kai kan wasu littattafai masu bangon fata har da maɓallai. Sun burge ta sosai, aƙalla sun kai 20 a zube, ta kai hannu ta ɗauka. Tana duddubawa, abin mamaki tun na bikin malama ne, kenan an yi su ne don rabo? Ta tambayi kanta, zuciyarta ta kwaɗaitu da son littafin, lokaci zuwa lokaci takan saci kallonsa. Kawai ta yi shahadar guda ta zari ɗaya ta soma binciken abin da aka rubuta. Ba ta sha wuya ba ta samu kuwa, ta ja kujera ta zauna, hannunta na kan page ɗin farko. Kawai ta samu kanta da rubutu da manyan baƙi, Matar Sadiq. A hankali ta soma rubuta tarihinta tun farkon haɗuwarsu da Sadiq. Tana yi tana kuka, ba ita ta ajiye ba sai azahar ta fito ta ci abinci da Kuku ya ajiye ta yi sallah. Kukan da ta yi ya haifar mata da ciwon kai, kawai sai ta haƙura da rubutun ta fito ta zauna tana tunanin shin ina malama? Shin malama ba ta da miji ne? In ba ta da shi yara fa?
Amsar da ta kasa samawa kanta kenan. La'asar sakaliya malama ta shigo a gajiye cike da kasala. Da murna suka tari juna amma turus ta tsaya tana ƙarewa Safiya kallo. Kuka ko Safiya? A'a anti. Ya yi kyau. Kawai ta furta ta zagaye ta ta wuce, duk sai ta ji babu daɗi cikin ranta. Kusan mintuna 30 sannan ta fito ta zauna ta maida kanta wajen kallon TV. A hankali ta rarrafo kusa da ita ta riƙe hannunta. Anti, fushi ko? Ba fushi ne ba Safiya, amma ki sani muddin za ki juri saka damuwa a ranki, to ko kina tare da ciwo. Na tabbatar ba ƙaramin abu ya sa ki hijira zuwa nan ba. Shawara ɗaya zan baki, kina matakin ƙuruciya. Ki guji ɗora wa kanki damuwa. Yanzu a gajiye nake amma ki tabbatar gobe kin samu lokacin da za mu tattauna ko da zuwa dare ne. Shi kenan anti, na gode. Babu godiya tsakaninmu, ni antinki ce. Haka suka zauna suna hira jefi-jefi har magariba suka yi sallah. Safiya na kula da ita, ba ta son hayaniya. Ana idar da isha'i ta zame ta wa Safiya sai da safe har ta gota ta dawo. Ki duba kwabar ɗakin da kike, akwai kayan sawa kowanne. To. Tana shigewa Safiya ta faɗa ɗakin karatu. Rubutun da take kawai, tun tana jurewa har kuka ya ci ƙarfinta. Wasu takardun duk sun jiƙe da ruwan hawaye. Ƙarfe 10 ta tsaya ta huta, 11 ta ɗora, ba ita ta haƙura ba sai ƙarfe 3. Duk idonta ya yi nauyi saboda kuka da bacci. Bata kwanta ba ta yi alwala sai da ta yi asuba ta kwanta, ai kuwa ba ita ta farka ba sai 10 na safiya. Wanka ta yi ta ci abinci don ta san anti ta fita aiki. Kan aikin da ta koma gadan-gadan, ana kiran sallar la'asar ta kammala. Zuwa lokacin zazzaɓi ya yi mugun kama ta, a daddafe ta fito. Hannunta riƙe da littafin, jiri na ɗibar ta da ƙyar ta kai ɗaki ta ajiye shi kan stool. Ta zauna ta dafe kanta, a haka anti ta same ta. Hankalinta ya tashi sosai, jikinta zafi rau, ta cire mata rigar daga ita sai siket. Ta dinga shafa mata ruwa har zafin ya yi sauƙi. Fita ta ta kawo mata ruwan Lipton mai ɗan ɗumi da abinci a plate. Ta tsitsiye ta sai da ta cinye tas ta ba ta magani. Miƙewa ta yi. Ki shirya Safiya. Gobe zan maida ki gida. Ɗazu na ga Abbu hankalin shi a tashe wallahi suna neman ki. Ta hau girgiza kai, a'a anti ba zan koma ba. Momi kashe ni za ta, ki bar ni in huta don Allah. A'a Safiya, duk inda za ki, gidan aurenki ya fiye miki muhimmanci. Ba zai yiwu in ajiye ki ba, ko kina son na shiga cikin tuhuma ne? A'a anti, to kuwa za ki koma ɗakin ki Safiya gobe. Bata jira cewar ta ba ta bar ɗakin, Safiya ta dafe kai tare da rushewa da kuka. Ƙarfe 7 na dare ta dinga juyi tana kuka. Kanta ya yi nauyi, ƙirjinta ya dinga bugawa, miƙewa ta tare da ɗaukar littafinta. Ta ɗauki wayarta da jakarta, ta maida hijabinta da niƙab ɗinta ta fito zuwa falon. Babu kowa, anti na sallah a cikin ɗakinta. A kan tebul ta ajiye mata littafin da guntuwar takarda ta yi waje. Har ta zare sakatar cikin tsantseni ta yi waje abinta, tana ta waige har ta kai ƙarshen lungu. Misalin ƙarfe 7:15 cif. Mintuna 15 tsakanin Anty Aisha ta fito za ta ɗakin karatu. Karaf idonta ya sauka kan littafin da Safiya ta ajiye. Ta kai hannu ta ɗauka tana buɗe shafin farko. Takarda ta faɗo. Ta ware ta. Karanta labarin nan, shi zai baki maƙasudin fitowata daga gida please Aunty Chuchu, read it. Gabanta ya yanke ya faɗi, wani tunanin ya ɗarsu a zuciyarta. Ta buɗe da sauri tana karanta little rubutun. Matar Sadiq. Ta faɗa da murya mai sauti. Zama ta ta soma karantawa a hankali tun tana ɗaukar lamarin shirme har ta soma bashi muhimmanci. Ranta ya yi mugun ɓaci sosai. Dama wannan damuwar ne tattare da ita ta bar ta zaune ta kasa sanar mata. Ture littafin ta tana huci kamar damisa, kanta ya yi zafi sosai. Ta kasa jurewa ta janyo shi ta ci gaba da dubawa, kafin ta gama hawaye ya wanke fuskarta. Ƙarfe 11 ta kammala ta miƙe tana rangaji ta nufi masaukin Safiya. Ta tura ɗakin, gabanta ya tsananta faɗuwa ɗas. Das das, babu Safiya babu dalilinta. Kanta ya sara sama da ƙasa, babu Safiya babu dalilinta. Ta dinga kukan zuci tana furta, mene miki Safiya? Me yasa za ki guje min a yanayin da kika fi buƙata ta? Hawaye ya zubo mata ta share kamar an tsikare ta ta miƙe ta zari makullin mota ta fice daga gidan. Safiya tunda ta kawo ƙarshen lungun kawai ta samu kanta da rashin jin daɗin abin da ta aikata. Idan ta guje wa su Sadiq dalilin Momi, kan me za ta guje wa Anty Cucu, mace mai karamci da kyautatawa? Kawai sai ta samu kanta da zama bakin lungu.
Tana zaune tana ta kallon masu abin hawa jefi-jefi. 11 daidai tsoro ya soma ziyartar zuciyarta. Ta miƙe tana tunanin komawa gidan Cucu ko kuma komawa gidan Sadiq. Ba ta yi aune ba ta ji hon a bayanta, ta juya a tsorace. Wasu maza ne su biyu da baƙaƙen kaya, ai kuwa ta tattare doguwar rigar da ta yi cikin lungun da gudu. Suka kasa, lungun babu kowa, ganin sun kasa cin mata ya sa suka juya suka ɗauko motarsu suka biyo ta. Gudunta ya soma gazawa, haki ya turnuƙe ta. Ta saddaƙar ta zo hannunsu kawai, kwatsam motar 'yan sanda ta zo giftawa ta gabanta. Ga su a bayanta, sai ta zube tana haki. Da gudu waɗancan ɗin suka koma, su kuma 'yan sandan suka wuce, ba ma su lura da ita ba. Suna wucewa motar Cucu na sawo kai. Ta miƙe bayanta ya riƙe sosai tana kuka, ta soma ƙoƙarin tsaida motar ba tare da ta san waye a cikinta ba. Cikin sauri ta yi ribas ta fito tare da riƙe hannunta, hamdala kawai take ga Ubangiji. Ta ja ta suka shiga motar, ta miƙi hanya. Babu wanda ya iya magana a cikinsu, suka miƙi hanya, suna zuwa harabar gidan. Ta tsaida motar suka fito, ta ja hannunta zuwa ciki, suka maida ƙofar suka rufe. Kai tsaye ta sada ta da ɗakinta, suka zube bakin gado. Babu wanda ya tanka, Safiya ta yi magana. Anty, ki yi haƙuri. Ke zan ba haƙuri, Safiya. Ban san haka lamarin yake ba, amma wallahi laifina ne. Ya kamata in bincike ki tun zuwanki gidan nan. Duk suka yi shiru, ta ci gaba. Na san yadda kike ji, Safiya. Na kwatanta kwatankwacin rayuwarki mai cike da ƙunci, kaɗaici da takaici. Gara ma ke kina da mahaifa. Ni fa Safiya, ban da kowa, ban da dangi, ni kaɗai na tashi a rayuwata. Babu wani da zan duba matsayin ɗan uwa in ji daɗi. Ke fa, kina da uwa, uba, ƙawaye, ‘yan uwa, miji. Momi ce kaɗai matsalar ki, Safiya. Kuka ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta kan madubi, hankalin Safiya ya yi mugun tashi. Ta durƙusa kusa da ita, ki yafe min, ban san labari na zai taɓo zuciyarki ba anty. Da ban soma ba ko da wasa wallahi. Rungume juna suka yi sosai suna kuka. Safiya, zan baki labari na, amma ki yi min alƙawarin za ki koma gidan mijinki domin yana son ki. Kuma mahaifanki sun shiga damuwa dalilin haka. Insha Allahu anty. Ta numfasa tare da miƙewa ta soma tattaki cikin ɗakin. Aishatul Munira. Kamar yadda kika ji cikakken sunana Aisha Adam Sadiq. Amma sunana Aishatul Munira shine cikakken sunana. Na taso cikin wata irin rayuwa da ban san wace ce ni ba, bani da kowa, bani da dangi sakamakon tasowata a gidan marayu. Gidan marayu anty? Safiya ta ambata tana gwalalo ido. Tabbas gidan marayu, Safiya. Ta ba ta amsa cike da gamsarwa, sannan ta ci gaba da bayani dalla-dalla. Na samu labarin inda aka tsinto ni ta hanyar wata dattijuwa a gidan marayun mai kimanin shekaru 34 mai suna Mama Sa'ade. An tsinto ni ne a hanyar wani ƙauye cikin Maiduguri. Wani bawan Allah wanda ya kasance direba ne shi ya kawo ni gidan marayun da ke unguwar Tagwai da ke cikin Maiduguri. Lokacin ina da watannin da ba su gaza 5 ba. A faɗar Mama Sa'ade, duk cikin sa'annina na fi su kuzari. Hakan ya sa ta fi so na fiye da sauran, ita ta dinga kula da mu har muka kai matakin shekaru 7 aka samu makarantar cikin gida. Na taso yarinya mai farin jinin jama'a da tsantsar baiwa saboda yadda nake ɗauke karatu da zarar an biya mana. Hakan ya sa malamanmu suke tsananin nuna min kulawa tare da kyaututtuka masu burgewa. Ina da shekaru 10 na soma fuskantar al'amuran gidan da muke ciki, wato manyanmu da yawansu da muke kira da suna aunties. Rana ɗaya sai mu ga babu wasu a cikinsu. Abin da yake ɗaure min kai kenan, amma ina tsoron tambaya. Abin da na lura shi ne akwai wani babba da yake zuwa duk ƙarshen wata. Duk sanda ya zo mama kan ɓoye ni a ɗakin abinci tare da ƙawata Hauwa. Ba ta fito da mu sai ya bar gidan, kuma ba mu kaɗai ba. Wasu a banɗaki take ɓoye su, wasu kuma a masallacin gidan. Mu kuma mun dinga fushi kenan saboda abokanmu suna ba mu labarin alawowi yake ba su da kuɗi. Duk kuwa ran da ya zo muka rasa aunties aƙalla guda 5. Dan ba zan manta ba, akwai wata anty Suwaiba da muka shaƙu, rana ɗaya na tashi ban ganta ba. Kuma ban sake ganin ta ba har yau. Cikin hakan wata rana bisa tsautsayi ya kawo ziyara. Ba ta nan, ta je cefane, ai kuwa Hauwa ta dinga murna za ta sha alawa. Ina ganin hakan na gudu na ɓuya, domin huɗubar mama gare mu kenan. Muddin ya zo, ko da ba ta nan mu gudu mu ɓuya. Hauwa'u kuwa ta ce ita sai ta je.
Ai ta sami 'yanci. Nai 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 ta ƙi tsayawa. Ina nan zaune mama ta dawo daga cefanen da suka tafi. Ta shigo store ɗin a ruɗe, tana ganina ta saki ajiyar zuciya. Tambayar farko da ta min, ina Hauwa? Kai tsaye ne mata bayanin yadda muka yi. Ta dafe kai tana tasbihi ga Ubangiji. Jikina ya sanyi sosai da ganin yanayinta. Na dube ta, "Mama, lafiya?" "Mun rasa Hauwa, Aisha. Ubangiji ya tsare mana ke." Kaina ya ɗaure. Gani da tsananin tambaya kan abin da ban sani ba, ganin zan takura mata da tambaya ya sa ta miƙe ta bar min ɗakin. Ranar haka muka yini sukuku ni da ita, ba kamar ni da nake zuwa ko'ina tare da Hauwa. Kalmar rasawa tana yi min yawo a cikin raina. Da dare muna zaune Mama Saude ta tashe ni muka zauna muna fuskantar juna, ta ce, "Aisha, lokaci ya yi da za ki san dalilin da ya sa nake ɓoye ku a gidan nan. Tabbas akwai wata maƙarƙashiya da ke faruwa a cikin gidan nan, wanda da sanin shugabannin gidan sun ɗauki rayuwarku ba komai ba, sun maishe ku tamkar bayi, sun manta cewar marayu ma 'ya'ya ne, sun maida gidan marayu gidan cinikayyarsu." Mama, ban gane ba. "Za ki gane, Aisha, a duk lokacin da kika ga an rasa wata yarinya a gidan nan, to an fita da ita ne bisa ɗayan biyu, ko dai da sunan za a yi mata aure ko kuma da sunan za a kai ta aikatau. Wasu ana aurar da su amma ba za ki sake ganin su sun dawo gidan ba ko da da sunan ziyara, domin ana aurar da su ne inda ake buƙatar rayuwarsu." Kamar ya? Ma'ana ana sai da su ne, wasu kuma a fita da su a miƙa su ga maza masu neman mata, wasu kuma a kai su ga mata masu neman jinsinsu da sunan za a nemi kuɗi. Cikin tsoro na miƙe ina ja baya ina furta, "Mama, can aka kai min Hauwa'u na?" Kuka ya ci ƙarfina, na durƙushe ina kuka kamar raina zai fita. Ta ci gaba. "Can aka kai ta, Aisha, kuma da wuya ta dawo. Ina baki wannan labari ne saboda ni masaniya ce akan hakan." Mama, ke ma muguwa ce tunda kin sani kika zauna. Muryata ta katse ta, ta share hawaye tana girgiza min kai alamun a'a, ta ci gaba. "A'a Aisha, wallahi bana cikin su ko da wasa. To ina kika samu labarin?" Wata rana ne na fito siyo kayan miya a cikin kasuwa. Na haɗu da ɗaya daga cikin yaran da aka ɗiba. Watan da ya wuce a lokacin da sunan za a kai su aikatau sun sami iyayen gida. Hankalina ya tashi sosai. Na ja ta gefe ina tambayar ta abin da ya fito da ita a gidan mijinta da rana tsaka. Tana kuka ta dinga yi min bayanin ita wajen wani Alhaji aka kai ta, satin ta 2 kenan yana amfani da ita. Yanzu ma ya fita ne ta gudu. Hankalina ya tashi, na sake ƙanƙame ta ina tambayar ta ina sauran. Ta yi min bayani dalla-dalla. Da kunnuwanta ta ji ana faɗar wanda za a saida, ciki har da wani yaro da na shaƙu da shi mai suna Mus'ab. Na so ta bi ni mu je gida amma ta ƙi amincewa. Ina kallo ta hau mota ba tare da ta san inda za ta ba. A rikice na koma gida na samu ranar shugaba ya zo. Tunanina ba su san abin da yake faruwa ba. Ko suna ba wa bara gurbi yaran ne, amma me? Lokacin da na nufi shiga ofis ɗin sai na tsinkayi muryoyin wasu ma'aikata da shugabannin gidan suna tattaunawa kan fita da yara, ciki kuwa har da Baba mai gadi. Suna murnar irin ribar da suka samu. Zuciyata ta tsinke, jikina ya yi sanyi, hawaye ya kwaranyo min. Wannan wace irin rayuwa ce? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.